A jiya mun tuƙe karatunmu ne a aya ta 62 a suratu Yasin. Ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke shaida mana irin ɓarnar da Iblis ya yi a cikinmu. Walaƙad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Lamu harafi ce ta rantsuwa, ga kuma ƙad harafi ta taukidi. Wato kamar Allah na cewa wallahi kuma tabbas, qad bi kulli tahqiqin, adalla minkum jibillan kathira. Iblis alla'in ya halakar da jama'a mai yawa daga cikinku. Wanda jiya na ba mu misali da wasu ƙasashe ko? Waɗanda a yanzu haka waɗannan ƙasashen babu musulmi ko guda a cikinsu. Duka mutanen ƙasar gabaki ɗaya halakakku ne waɗanda Iblis ya juyar suka watsar da addinin Allah, kamar ƙasar Taiwan, kamar ƙasar Mexico da makamantansu. Har aka wayi gari kusan kafuran duniya sun lunka musulmin duniya linki biyu. Sannan musulmin idan aka komo ƙarƙashinsu kuma za a same su ƙungiya daban-daban. Akwai ƙungiyoyin musulmi sun fi ƙungiyoyi 100 a wannan lokacin. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa sun kasu zuwa kashi 71, Nasara su kuma zuwa kashi 72. Ya ce su kuma al'ummata za su kasu zuwa kashi 73. Ya ce dukkaninsu kuma suna a wuta illa ɓangare ɗaya. Lalle ne mutum ya yi ƙoƙari ya kasance cikin wannan ɓangaren ɗaya wanda yake shine mai samun tsira. Mutum kuna iya kasancewa cikin wannan ɓangaren idan ya riƙe koyarwan nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da ita. Akwai littattafai da dama da za ka iya samun wannan koyarwan. Idan ka je makaranta, malamai za su tabbatar maka da littattafan, inda nan ne za ka koyi sallah kamar yadda Annabi ke yi, ka koyi azumi kamar yadda Annabi ke yi, ka koyi zakka, ka koyi haji duka kamar yadda Annabi ke yi, ka koyi ayyukanka na musulunci za sauƙi. Dama addini na musulunci addini ne mai sauƙi. Yana da wahala ka samu wani abu mai nauyi a cikin addini na musulunci. Idan ka ga abu ya cika nauyi da yawa, to akwai alaman cewa ba musulunci ba ne. Domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haza din yusrun, inna haza din yusrun, lalle wannan addinin sauƙi ne, babu wahala a cikin shi. Falan yushadda dina ahadun illa galabahu. Babu wani wanda zai tsananta addinin ya kawo abubuwa masu wahala a ciki face addini ya rinjaye shi. Don haka duk wani aiki da ka gani mai wahala yana da wuya ya kasance aikin musulunci ne, shari'a ce mai matuƙar sauƙi. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin shiryayyu. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce afalam takunu ta'qilun, shin ba ku kasance kuna yin hankali ba? Ku duba ku ga yadda Iblis ya batar da mutane. Shi wannan bai isa ya sa ku natsu ku yi hankali ku bi hanyar Allah ba? Ku musulmin da kuke hanyar musulunci, ko bai isa ya sa ku yi hankali ku gane cewa ku zama ‘yan uwan juna ba? Amma a koyaushe ku musulmi tsakaninku faɗanku yake. Idan an zo wajen tafsir, kai ka zage ni, ni kuma in zage ka. Shi ya zage shi, wancan ya zage wancan, ku yi ta faɗa tsakaninku. Shi idan kuka ci gaba da faɗa tsakaninku ba ku yi hankali kun ka gane Iblis ya ɓatar da jama'a mai yawa ba, anya za ku samu nasara? Inna ma ta'akulu zi'ibul qasiya. Kura tana cinye sanuwan ware ne. Wanda ya ware ya koma can ya tashi jama'a kalilan, abokan gaba idan sun zo ba wahala za su samu nasara a kan shi. Don haka addinin musulunci addini ne mai buƙatar haɗin kai tsakanin musulmi.
Akwai wani abu da ake kira religious tolerance, ya zamanto muna jure ma juna, tare da cewa akwai wasu bambance-bambance tsakaninmu, amma mu yi ta haƙuri da bambance-bambancen. Duk wani abu da zai kawo tashi faɗin musulunci, to mu watsar da shi. Duk wani abu da zai kawo cacen baki ko fitina tsakaninmu, mu watsar da shi. Sa'annan mu riƙe ma junanmu uzuri. Wallahi idan ba mu yi haka ba, tarihi zai maimaita kanshi. Domin ku tarihin baya ya nuna yadda aka yi aka samu nasara akan al'ummar musulmi. Musulmi sun waye gari a ƙasar Iraq, Baghdad, hedikwata ta Iraq, suna da matuƙar ƙarfi. A cikin wannan birnin akwai musulmi waɗanda sun fi yawan musulmi da suke zaune yanzu a cikin birnin Sokoto. Ku dubi birnin Baghdad shekara 700 da suka wuce. Kun ga lokacin babu mutane da yawa ko? Babu population mai yawa. To population na musulmi a wannan lokacin cikin ƙasar Iraki, hedikwata ta Baghdad, ya fi present population na mutanen musulmin da ke cikin garin Sokoto. Amma da yake ba su kwantar da hankali suka natsu ba, ba su yi hankali suka gane cewa a zauna lafiya ba. Wancan ya zagi wannan, wannan ya tozarci wancan, wancan ya aibanci wannan, shi ko ba Yahudi yana can haka yake buƙata. Ku zauna ku yi ta faɗa tsakanin junanku, ya samu sa'a kukan zakara ya mishi a cikin al'ummarku. Wallahi sai ga wani babban bala'i ya faru. Tashin hankalin yayi yawa tsakanin musulmi har aka haɗa kai, wani ba Yahudi ya haɗa kai da wani daga cikin musulmin, wanda shine wazirin sarkin, wai a zo a kashe sarki, a kashe wasu mutane cikin garin domin a bashi mulki. Kun ga abin da ake ma musulmi gudu a Najeriya, na cewa mu bar ɗaukan makamai muna faɗa tsakaninmu. Wallahi ko abin bai yi daɗi ba. Domin ku da wannan ba Yahudan ya shigo cikin garin musulmi tare da haɗin kan wani daga cikin musulmi, ya yi aikin ta'annuti wanda ba a taɓa gani ba a cikin biranen musulunci. Wannan ba Yahuda ana kiran shi Tattar. Ya sa gabaki ɗaya aka tara dattijawan musulunci, manya-manyan mutanen musulunci da malaman musulunci da duka wani wanda yake da wata kima ga addini, mutum miliyan 2 aka gilma su aka yanka. Sai da aka yanka yanka rago mutum miliyan 2. Wallahi za a kira malamin addinin musulunci. Akwai wani malami wanda yanzu haka littafin shi yana ga hannunmu muna amfana da shi. Wallahi kiran shi aka yi, aka kira mahaifiyar shi, aka kwantar da ita yana kallo aka yanka ta. Sannan aka kira matar shi aka yanka ta. Sannan aka kira ‘ya'yan shi ɗaya bayan ɗaya aka yanka su. Bayan an kammala shi ma aka kira shi aka yanka. Sai da ya kasance garin Baghdad ya cika da gawawwaki. Duka magudanan ruwa, makin ruwa su gudu a kai, jini yake gudana. Saboda irin bala'in da musulmin suka jawo da kansu. Kai kana gani kamar ta hanyar faɗa da fitina za ka tallan karantarwanka. Sai an buga an yi, ka zo ka buɗe littafi ka karanta, kuma kai fatar wanda bai gane bai gane. Wanda ya zage ka kuma ka yafe mishi. Wannan ita kaɗai ce mafita. Ba su yi haka ba a lokacin aka yi musu haka. Aka shiga cikin matan musulmi, baka san iyakacin matar da aka yi ma ciki ba. Sojojin Tattara suka yi ma matan musulmi, matan manyan malaman musulunci ciki, suka haifi ɗiyan shegu a cikin garin Baghdad. Wallahi sai da aka yi ta rashin lafiyoyi a garuruwan da suke kewaye da garin Baghdad ɗin. Sai da aka yi ta rashin lafiyoyi. Waɗanne rashin lafiyoyi? Na warin gawawwaki. Shi ma kan shi da yake ba Yahudi ba amintacce ba ne, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Da yake makiyin Allah ne. Bancin sun gama sai ce musu, to yanzu kan kun yanka na yanka, ku bani shugabanci. Alhalin kasancewar fa shi wannan musulmi an yanka yan uwan shi, kuma qur'anai aka ɗauka, aka tara littattafan musulunci da qur'anai aka yi gada da su a cikin ruwa.
Wallahi ƙur'anai aka riƙa zuba cikin teku sai da suka taso sama aka yi gada da su. Wa duka dai shi dai aƙida ta samu ta wanzu cikin gari. Ƙarshen abin da ke faruwa, suka ce duk wanda ya haɗa kai da aka haɗa kai da shi aka wa al'ummar shi haka, bai kamata a amince mishi ba. Ba wanda zai amince mishi sai mahaukaci. Don haka mu ba za mu yi wani aminci da kai ba. Suka yi akwati suka sanya shi a ciki, suka faffasa akwatin, suka yi kusaye, sa'annan suka jefa shi a cikin teku ya mutu. Wannan Tattar ya dawo ce shi manzon Allah ne. Ya yi ta azabtar da mutane. Ga wasu mutane da suke zaune cikin garin Bagdad da ba a yanka ba ɗin, aka yi ta azabtar da su. Ya zo musu da littafi, har Ƙur'anin shi ke gare shi, da Ƙur'anin Tattar, wanda yana a littafin Majmu'u Fatawa na Ashekul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na 10, shafi na 118 zuwa shafi na 119. Ashekul Islam ya ce akwai sarakuna da kuma wasu sauran mutane da suka rage a wannan lokacin. Suna son su yi hukunci Allah, amma ko ba su samun yin hukuncin saboda Tattar na nan. Idan kai hukuncin Allah, Tattar zai sa a kashe ka. Ya ce to waɗannan mutane su ada'u fil janna, duk da yake suna hukunci da wani abu saɓanin hukuncin Allah, to ribautaci ne 'yan aljanna. Don me? Don ba su samu damar su yi hukuncin Allah ba. Wa ya jawo aka tumɓuke hukuncin Allah, aka cima hukuncin Allah mutunci? Musulmi masu ɗaukan makami suna so su yi amfani da makaman domin su tabbatar da aƙidunsu. Don haka shine muke kira ga musulmi a ko'ina cikin ƙasashenmu su ajiye makamai, su ɗauki littattafai, su yi karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da soja ya aika wajen yaƙi, zai ce kada ka ɗauki takobi ka fara aiki da shi. Zai ce mishi ud'uhum ila kitabillahi, ka kire su zuwa ga littafin Allah. Idan su yi maka da'a, kada ka yaƙi su. Su yi maka da'a akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, su yi sallah, su yi azumi. Haka dai ake aza matakan. Lokacin yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan ba da tutar wannan yaƙin ga wani mutum wanda yana son Allah kuma Allah na son shi. Sahabbai suka watse daga majalisa Annabi da dare suna jiran gari ya waye. Wallahi a cikinsu babu wanda ya bacci. Kowa jira yake gari dai ya waye a bashi wannan tutan, domin kowa kwaɗan tuta yake yi a ce shi masoyan Allah ne kuma Allah na son shi. Wannan shaida kuma ta fito daga bakin da bai ƙarya, baki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka abu ne mai wannan fa ya sanya ba su yi bacci ba. Gari na wayewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ina ɗan Abi Talib yake? Ko da aka zo aka same shi yana kwance ma a cikin turɗa, ko shimfiɗar kwanciya bai da, idanuwan shi na ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi tofi a cikin idanuwa ya shafa. Tun a wannan lokacin bai koma ciwon ido ba har ya bar duniya. Wannan yana a littafin Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi, babu gazwati Khaybar. Daga ƙarshe ya miƙa mishi tuta. Imam Ali ya ce, ya Rasulullahi, shin zan je in yi raga-raga da su ne ko ƙaƙa? Annabi ya ce ka dakata. Ya ce ba haka ake yi ba. Ya ce idan ka je ka neme su su yi imani da Allah tukun. Ai ba a ɗaga takobi a yaƙi sai an karantar. Idan su yi maka da'a, sannan ka faɗa musu Allah ya fallanta musu salloli guda biyar a yini. Idan su yi maka da'a, sannan ka faɗa musu labarin zakka kuma. Sannan ka faɗa musu kuma akwai hajji. Ka bi su mataki-mataki. Wallahi haka musulunci ke karantarwa. A ƙasar Soviet Russia wannan zamanin, a wuraren 1916 ne zuwa 1957, 'yan wuraren shekarun nan, shekarun revolution, su ma sun ga irin wannan. Musulmin ƙasar suka zauna kamar zaman musulmin Najeriya a yanzu. Aƙidu daban-daban sun yaɗu. Sannan kowace aƙida ta kasa ta samu abin da ake kira religious tolerance. Yahudawa sun fi kowa saɓani a duniya, kuma sun fi kowa ƙabilanci, amma kuma suka rufe ƙabilancinsu a lokacin da bai kamata a bayyanar da shi ba. Suka rufe saɓanin addininsu a lokacin da bai kamata a bayyanar da shi ba. Ka duba ka ga mu masallatai mu, za ka iya shiga wannan masallacin kai sallah ka shiga wancan ko?
Amma su kowace coci suna gare ta, ko bata yarda da wata ba. Sannan Bible gashi nan nasu, Bible nawa ne? Mu duka Ƙur'anin mu ƙwara ɗaya ne, amma su Bible guda nawa ne? Za ka lissafa su? Akwai King James Version, Revised Standard Version, New American Bible, akwai su, ga sunan littattafan yawa ki gare su. Akwai Protestant copy ko? Ga sunan Gospel of Barnabas, International Standard Version, ga sunan Bible ɗin daban-daban. Akwai Protestant copy wanda yake su gare su sun ce ma akwai wasu littattafai waɗanda ba su yarda da su ba. Sun samu su books of doubtful authority. Suna da doubt. Akwai Kiristan da ya ce the most dangerous book on earth is Bible. Ana kiran shi Michael Luther. To tare da haka duk sabaninsu, yanzu yau sharben ku ji an ce ga faɗan Kiristoci, an sa takobi ana sare-sare cikin Kiristoci. Ko a nan Najeriya kaji ana faɗa maka yadda ake faɗan Kiristoci? Tuni sun watsar da wannan faɗan. Akwai wani babban maƙi wanda ya fi musu girma, maƙin kuma shine musulunci. To mufa kullum cikin faɗan muke. To haka ya faru a Rasha, an ce akwai musulmi miliyan kusan 50, sai gashi musulmin ɗan lokaci kaɗan sun koma miliyan 15, duka sauran an kashe su. A daidai wannan lokacin ne aka rufe manyan masallatai a ƙasar Rasha saboda faɗan da musulmi ke tsakanin junansu. Duk wani masallaci aka rufe, aka rufe primary schools da secondary schools da suke cikin ƙasar Rasha, aka rufe gidajen manya-manyan malamai, aka rufe shari'a council na shari'a gabaki ɗaya a cikin ƙasar Rasha. Masallatayen Juma'a aka mayar da su coci da silma. Abubuwa dai aka yi ta yi. Akwai masallatayyan da sun fi shekara 1000 a cikin ƙasar Rasha. Wallahi a daidai wannan lokaci aka rufe su, wasu aka mayar da su gidajen rediyo na watsa shirye-shiryen FM, wasu aka mayar da su menene, haka aka yi, aka yamutsa addinin musulunci. Sai gashi yanzu Rasha idan ka je sai ka nemi inda aka kiran sallah. Da ko Rasha tana cikin manyan biranen da ake bugun gaba da su a cikin addinin musulunci. To Yahudawa suka yi amfani da faɗan da ke tsakanin ku musulmi su haddasar da ɓannar da suke so su haddasar. Don haka mu gane akwai jama'o'i da dama waɗanda sun ɓace, maƙiyan addinin musulunci ne. Suna nan ko babu abin da suke so face su rusa addinin musulunci. Don haka mu yi hankali da su. Walaqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu ta'qilun. Allah madaukakin sarki ce, ba ku kasance kuna yin hankali ba, ba ku kasance kuna gane haka ba. A aya ta 63 Allah madaukakin sarki ke cewa hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جهنم التي كنتم توعدون.
To, na Allah maɗaukakin sarki sai kuma makafirai masu tambaya mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. Yaushe ne alƙawalin na sasu ta zai zo inda an kasance gaskiya ake faɗa musu? To sai aka ce musu hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Wannan ita ce jahannama wadda kuka kasance ana muku wa'adinta. Ana muku alƙawali cewa idan ba ku bauta ma Allah ba za a sanya ku jahannama. Kuna ganin kamar ƙarya ce ake muku, ba a tayar da ku. To yau gashi kun waye gari a yinin kiyama. An ce musu wamtazul yawm ayyuhal mujrimun. Ku ɓangaren ku yi ku ɓangaren ku janye kanku a ɓangare ɗaya ya ku waɗanda suke mujrimai, kuma yadda kanku ‘yan ɓangare sun ɓangarantar da kansu gefe, kuma sai a ce musu ga jahannama can wadda kuka kasance ana muku wa'adi da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake a littafin Tuhfatul Ahwazi a juz'i na 6, Annabi ya ce yi uta bi jahannama yawmal qiyama.
Mutane suna tsaye a farfajiyar kiyama, ga bala'o'a da tashin hankula daban-daban. Sai a zo da wutar jahannama, laha 70,000 zimamin, tana da linzami ɗaiɗaiɗai har linzami 70,000. Ma'a kulli zimamin, tare da kowane linzami kuma 70,000 malik, akwai mala'iki 70,000. Kowane linzami mala'iki 70,000 yake riƙe da shi. Sannan linzamin nan kuma linzami ɗaiɗaiɗai har linzami 70,000. Duk da haka ba su iya ɗauka wutan ba, ya jurrunaha, suna janye da ita, kamar an baka buhu ko wani abu wanda baka iya maka janyo shi. Mala'iki 70,000 sau 70,000, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 su za su zo janye da wutar jahannama. Sannan ka dibi ƙiran mala'iku da take, ba irin ƙirar na adam ba ce. Mala'iki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya ɗauki duniyar ma ya jirkice ta. To har mala'iki biliyan 4 da mala'iki miliyan 900 suna jaye da wutar jahannama. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari, ya ce haka ma wannan wuta ta jahannama rami ce. Yace wallahi da za a jefa dutse a cikin wutar jahannama, da zai iya ya kama tafiya ƙasa, yana tafiya ƙasa bai kai ƙarshen ƙasanta bai tsawon tafiya shekara 70. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya zo da shi a cikin sunan nashi, hadisi na 2585. Imamu Muslim ya zo da kwatankwacin shi a hadisi na 2967 a ainihin sahih nashi. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune cikin sahabban shi wata rana, sai suka ji faduwar wani abu dim. Annabi ya ce, shin ko kun san menene? Suka ce Allah shine mafi sani, ko manzon Allah shine mafi sani. Ya ce to wani dutse ne aka jefa a cikin wutar jahannama shekara 70 da suka wuce, sai yanzu ya isa zuwa ga ƙasan wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, yake ba mu labari. Allah madaukakin sarki ya ce wa qudu hannasu wal hijara. Wannan wutar ta kiyama makamashinta su ne mutane da kuma duwar wasu. Ya ce to ga yadda bayani yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wasu duwatsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta daga wata tama, suna nan tsakanin sama da ƙasa. Kun ga ana koma zuwa ga wa'ancan comets ɗin ko da kuma asteroids da na taɓa faɗi, waɗanda suka ce malaman kimiyya suka ce sun bincika suna tsakanin sama da wannan ƙasar tamu tsawon tafiyar kilomita kusan miliyan 600. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce duwatsu ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta yawma khalaqas samawati wal ard, toran da ya halicci sammai da ƙasa. Fis sama'id dunya, suna cikin sama ta duniya. Yu'iddu halil kafirina, Allah Maɗaukakin sarki ya tattalin waɗannan duwar watsun ne domin kafirai. Za a sanya su tare da kafirai a cikin wuta domin wuta ta riƙa narkasu. Wannan hadisi Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 2 shafi na 287. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin siffanta wannan wutar da yake yi, ya ce za a zo da wannan wutar yinin kiyama, ana isuwa da ita za ta fitar da anak, wasu wuyoyi. Wallahi kamar yadda ɗan adam yake da wuya haka take da wuya. Yace tana da idanuwa guda biyu da take kallo da su, idanu ne jawur waɗanda duniya babu abin da ya jan su. Tana da baƙar fuska wadda babu abin da ya muninta. Tana da baki wanda take magana da shi. Za ta kama kiran mutane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, ta da uman adbara wa tawalla. Tana kiran wanda ya juya baya, ya ba da baya ƙi karɓan kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka za ta kama kiran mutane.
Wallahi duk wanda ya ji wannan wutar ta kire sunan shi ya halaka, domin ba zai taɓa haɗuwa da rahamar Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fin nari hayyatun, inna fin nari hayyatin, wato cikin wuta akwai wasu macizai ka amsali a anaqil bukhut, kabrin waɗannan macizan kamar wuyan manyan raƙumma ne, haka waɗannan macizan suke a cikin wuta. Yace talsa'u ihdahunna las'a, ɗaya daga cikinsu tana saran mutum, fayajidu hamwataha 70 harifan, tsawon shekaru 70 yana jin zafin saranta. Sannan ta saro kana shekaru 70 tsakaninka da ita, ta sara ba ta samu ba, za ka ji zafi da kuma dafin saranta. La haula wala quwwata illa billah. Yace kuma kunamin da suke cikin wannan wutar ta jahannama haka suke tamkar girman alfadari, sun fi jakunan mu girma na nan duniya. Haka girman kunamin yake na ainihin na cikin wuta. Za su riƙa saran ma'abutansu, kunama ta sara, maciji kuma ya sara. Ga nau'in azaba daban-daban. Suna cikin wutar za su nemi, ya Ubangiji, ƙishirwa, ƙishirwa muke ji, muna neman a ba mu ruwa mu sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su wasu ruwa waɗanda suke haɗe da jini da kuma ruwan ƙuraje da zufan ‘yan wuta. Za a tattarbato musu su, sai a ba su a ce su sha. Wani hadisi wanda a da'ifu Tirmizi da kuma da'ifu Ibn Majah, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta shi, sai dai kuma ya sake inganta shi a littafin Sahihul Jami. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ruwan da za a ɗauki guga ɗaya daga cikinsu a kawo saman duniya, da duk abin da ke cikin duniya ya ruɓe saboda warinsu, su za a ba su. La haula wala quwwata illa billah. Suna biɗan abinci, ko me za a ba su? Laisa lahum ta'amun illa min dari la yusminu wa la yughni min ju. Ba su da abinci face ƙayan nan irin wadda raƙumi ke ci, busasshiyar ƙayan nan danyi, ita kawai ce abincinsu. Lokacin da annabi ke karanta wannan ayar, sai Abu Jahal ya ce, ai, ya ce to ai raƙumi idan ya ci ƙayar ma ƙiba yake yi, don haka mu ma idan mun je wutan mun ci sai mu ƙiba. Sai Allah ya saukar da aya, la yusminu wa la yughni min ju. Ba irin ƙayar duniya ba ce wannan, ba ta sa ƙiba kuma ba ta wadatarwa daga yunwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari, ya ce wanda ya fi kowa sassabcin azaba a cikin wuta, ya ce wani mutum ne, inna ahwana ahli nari azaba rajulun, wani mutum ne shine mafi sassabcin azaba daga cikin 'yan wuta. Fi akhmasi qadamaihi jamratani, a cikin ainihin ƙarƙashin ƙafafuwan shi, sol nashi inda ya taso shi ake kira akhmas, inda ƙarƙashin ƙafarka inda ya rabu da ƙasa nan na ake kira akhmas. To ƙarƙashin akhmas saihi inda ya baro ƙasa daga ƙarƙashin ƙafafuwan shi, an aza mishi garwashi biyu na wuta. Ashe can gefe aka aje shi, can gefen wuta, garwashi ne ƙwara biyu aka aza mishi, ya taka saman waɗannan garwashin, amma ya gali min huma dimaguhu, saboda tsananin zafin waɗannan garwashin guda biyu ƙwaƙwalwan shi tana tafasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan wuta a lokacin da suke cikin wannan wutan za su yi ta harguwa, za su yi ta harguwa, su yi ta harguwa. Sikiri ya Ubangiji kai muna rahama. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale su bai karɓa musu sai an shekarun duniya. Wallahi annabi yake ba da wannan labarin. Sai an shekarun da duniya ta yi sannan a karɓa musu. E, duniya ba a yi muku wa'azi ba, kuka ki karɓawa? Ya Allah, a mayar da mu duniya domin mu gyara. Sai a ƙyale su kuma sai an maimaita shekarun da duniya ta yi sannan a karɓa musu. Cewa ai alƙawali ya gabata cewa wanda ya shiga wannan wutar shi kenan ba zai fita ba matsawan dai bai da imani.
La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma don ɗai jukkunansu su ji daɗin ɗanɗanar azaba, an suranta musu jukkunansu. Ya ce girman hauren ɗan wuta, girman hauren ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhud. Wallahi wannan har cikin Sahihul Bukhari yana nan rubuci. Ya kai girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma wallahi ya fi garin Sokoto South da Sokoto North girma. Sannan kaurin fatat, fa inna gilaza jildi ahadihim. Annabi ya ce kaurin fatat ɗayansu kuma ya fi tsawon zira'i ɗaiɗaiɗai har zira'i 40. Shi ne kaurin fatarsu. An sanya musu wannan fatan ne domin su ji daɗin ɗanɗana azaba. La haula wala quwwata illa billah. Sa'annan fatan za a siffanta ta yadda za ta ɗanɗani azaba sosai, za a sanya mata hot receptors masu yawa. Ɗan zafi kaɗan ya ishe ta ta damu, balle kuma zafin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wutar da kuke hasawa a duniya juzu'i ɗaya ce daga cikin juzu'i 70 na wutan jahannama. Sai da aka ɗibe ta aka yi ta wanki ta a cikin gulabe, sa'an nan aka kawo mana ita. To ita ce fa muke jin ta musiba, ita ce muke ji fitina. Idan an yi gobara ba a bi, ba a shiga, idan duka zafin da kake ji ita ce. Ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi, babu musiba ne ta kai wuta. To idan an jefa ƴan wuta a cikin wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata kurkuku da take cikin wuta. Wannan kurkukun ana kiranta Bulas, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatawa. Samu littafin Sunan at-Tirmizi, mujallar na 6 na littafin Tuhfatul Ahwazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kiranta Bulas, ya ce nan ne ake ɗarme kangararru. Malaminka da kake biya makance yana aza ka bisa ga fahimtoci da ba na gari ba, da kuma wani shugabanka wanda yake aza ka a bisa wata mummunar fahimta. To a cikin wuta za ku yi baranta da juna. Istabarra allazina taba'u, istabara allazina tubi'u lil ladzina taba'u min allazina taba'u ko wara Awal azab. A lokacin da waɗanda aka bi, allazina tubi'u, waɗanda aka bi za su bara min allazina taba'u, ay min allazina taba'uhum, daga waɗanda suka bi su, alhali sun ga azaba. Shi ya Ubangiji, wallahi mu dai ba mu ce su bi mu ba, su suka ga dama suka bi mu, domin ga wane can da wane da wane da wane ustazan nan da ake madariya, su kuma ba su bi mu ba, ko ba mu yi musu komi ba, wanda ya bi mu mu yi madalla da shi, wanda bai bi mu ba ko ba mu bige shi ba. Don haka su suka ga dama. Su kuma ƙananan su ce wallahi Ubangiji waɗannan su suka kabatar da mu. Rabbana inna tabi'ina sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangijinmu, mun bi manyanmu da shugabanninmu sai suka batar da mu akan hanya. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'anan kabira. La hawla wala quwwata illa billah. Sai ya Ubangijinmu, ga waɗanda muka bi nan, su ne manyanmu da kuma shugabanninmu suka batar da mu akan hanya. Da haka Ubangiji muka ba su linki biyu na azaba, azabar su sun ɓace da kuma azabar sun ɓatar da mu, kuma kai musu la'ana, la'ana wadda take mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta muna kamar yadda Qur'ani yake karantarwa, suna cikin wutar, menene abincinsu? Wata itaciya ce da ake kira shajaratu zaqqum, ita ce abincinsu. Wadda wannan itaciyar idan ta fitar da ‘ya'yanta, kamar in mangoro ce ta fitar da ɗan mangoronta, kanta kamar kan maciji yake. Ƙur'ani ya ce kamar kan shiɗanu ko? Kamar kan shayaɗin haka yake. Za a ɗibe su a basu da wasu ruwan zafi, super boiled water na wutan jahannama, masu tsananin wari, ya gunta kan, yana gunta kan kan na mishi magana. Haka yake cin 'ya'yan itacen na wuta, yana kuma kurɓa waɗannan ruwan zafin. Idan ya Zuba fuska duka gabaki ɗaya fatan goshin shi za ta naɗe ta faɗa a ciki. Akwai kuma nau'in wuta daban-daban, kowace wuta da abin da take harara. Akwai wutan da zuciya take kuna kawai, akwai wutar da goshi take kuna kawai, akwai wutar da kusayen jini take biya duka inda jijiya take, makin jini ke ya riƙa gudana sai zan wuta ke gudana cikin jikinsu. Don haka ba karaman azaba ba ce wallahi. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da ke tsakaninmu da Ubangijinmu. To shine Allah Maɗaukakin sarki a yinin kiyama idan an wuce da wutar jahannama, mala'iku na janye da ita, sai ya faɗa ma gungun ‘yan wuta ce, hazihi jahannamul lati kuntum tu'adun. Wannan ita ce jahannamar da kuka kasance a nemi muku wa'adinta, a nemi muku alƙawali kuna ƙaryatawa. Islahal yawma bima kuntum takfurun.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu wannan ita ce wutar da ake muku alƙawalinta a duniya, kuna ganin kamar ƙarya ce ake muku, kamar idan kun mutu ba a tayar da ku. To tunda yau gashi kun ganta, kuna marasa gaskiya waɗanda ba su imani da Allah ba, islauha, ku shiga a cikinta al-yawma a wannan yinin. Islauha al-yawma, a wannan yinin ku shiga a cikin wannan wutar, babu makawa sai kun shiga, bima kuntum takfurun, saboda abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa, kuna musu, kuna kuma kafirci akan shi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka za a hori mala'iku a ce su kakkama su, su sanya su a cikin maruruwa. Wannan marin ɗanɗan sarƙan da ke ga mari, mun san sarƙa ko? Wadda ake ɗaure ɓarayi ko kuma 'yan gidan yari da ita. Ɗanɗan sarƙa guda 70 zira'an, tsawon zira'i 70 ne. Haka za a sanya su a cikin sarƙa duka a ɗaɗɗaure. Imamul Mufassiri na Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin shi ya ce kuma zira'in nan 70 ba da zira'in ɗan adam ba, ya ce bi zira'atil mala'ika, da zira'in mala'iku aka auna shi. To ya kasan tsawon hannun mala'iki ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na da wani mala'iki daga cikin mala'ikun shi. Ya ce tsuntsu na tashi daga kafaɗan shi gabani ya kai zuwa ga kunnen shi sai ya yi fira na shekara 700. To nan da zira'in mala'iku ake awo ɗaya, biyu, uku har zira'i 70 shine ɗan sarƙa ƙwara guda. A ɗarma shi da ɗan ɗa guda, a ɗarma shi haka za a yi har a haɗa sarƙan, sannan a ɗaura ɗan wuta ga baki ɗaya a tanke shi. Khuzuhu fagullu. Allah Maɗaukakin sarki zai ce mala'iku ku kama shi, fagulluhu, ku sanya shi a cikin ƙuƙumi. Thumma aljahima salluhu, sa'annan cikin wutar jahim ku jefa shi, ku ƙona shi. Summa fi silsilatin, sa'annan cikin sarƙa, zar'uha 70 zira'in ko? Zira'an. Ɗan sarƙan nan guda yana matsayin 70 zira'an, zira'i 70, fasluquhu, ku sanya shi a ciki. La haula wala quwwata illa billah. Haka za a jefa ɗan wuta a ciki yana ɗaɗɗarme a cikin sarƙoƙi. Sa'annan azabar kullum kuma hauhawa take yi. Kullum gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau a cikin wuta. ‘Yan wuta na cikin wuta suna cewa ina ma dai a ce mutuwa ta zo, duka mu mutu ma mu huta. Sai kawai su ji an yi wani irin kira, ya ku ‘yan aljanna, ina ku ‘yan wuta. Su kashe kunne suna sauraro, to ga sauƙi ya zo fa, ku saurara ba mamaki rahama ce. Sai a ce musu yau kuma an kashe mutuwa. Za a kama mutuwa a makure ta kamar rago, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. A sa yuƙa a yanka ta. ‘Yan aljanna su ji daɗin da ba su taɓa ji ba, sun san da cewa za su dawwama a cikin aljanna kenan. Su kuma ‘yan wuta su ji ɓacin ran da ba su taɓa ji ba, sun san da cewa za su dawwama a cikin wutan. La haula wala quwwata illa billah.
Allah maɗaukakin sarki ce al-yawma naqtimu ala afwahihim, kuma a wannan rana ce ta kiyama za mu rufe akan bakunansu, ba za a yadda da baki ya shaida ba, saboda baki da shi kai ƙarya a nan duniya. Idan aka ƙyale ka da shi a gobe kiyama kuma babu shakka za ka yi ƙarya. Don haka Allah zai rufe baki, ba za a ba baki damar ya yi magana ba. Wa zai yi magana? Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum, hannuwa su suke magana. A ce kai hannu mai kai aikata, sai ce wallahi ya riƙa Qur'ani da ni a kullun safe, kuma zai yi alwala, har ma ga alamar alwala nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati ya'tuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min athar alwudu. Yace al'ummata za su zo suna masu farar fuska, farfaron hannuwa da kafafuwa saboda alwala. Gaban da kake wankewa a lokacin alwala za su tashi yinin kiyama suna fari, suna masu walƙiya. Shine Abu Huraira ya ce to tunda haka ne, ashe ko bari in ƙara magabbaina na alwala tsawo. Idan ya tashi wanke hannu sai ya wanke ya kawo har ga kafaɗa, saboda me? Har kafaɗa shi ta yi fari. Idan ya wanke fuska har da wuya duka sai ya sawo a ciki. Idan ya wanke kafa sai ya kai har zuwa gwiwa. Almajirin shi Abu Hazim ya ce ya Aba Huraira, alwalan da annabi ya karantar bata ishe ka ba? Ya ce ayya, ya ce da na san kana ganin na da ban yi ta ba. Ya ce ni ma kwaɗai ne ya ja ni na yi wannan alwalan. Annabi ya ce ƙawa tana kai ga mumini duk inda alwalan shi ke kai, kuma marin wuta bai taɓin inda alwala ta taɓa. Wallahi wuta ba ta iya ƙunan gaban da duk alwala ke taɓi. Wannan wurin an haramtar da shi ga wuta. La haula wala quwwata illa billah. To hannun zai ba da shaida, alwala ake da ni, ai karatun Qur'ani, a riƙa Qur'ani da ni. Idan an zo sujuda har sai na gaji ina tarawa haka. Idan an zo wajen sallah dai ina sallah ake da ni, ayyuka alkhairi, kuma sadaka na ba da 1000 kaza rana kaza. Ranan Alhamis na ba da 10,000 an gina masallaci. Ranan Narba na ba da kaza an yi kaza. Ranar Juma'a na raba fada tsakanin masu gaba guda biyu. Ranan kaza na ɗauki bulo na aza an gina masallaci da ni, an gina gidan marayu da ni. Sai hannu ya riƙa ba da shaida ta ƙwarai. Idan mummuna hannu fa ne, sai ce wallahi ya Ubangiji bai aje komai da ni ba sai fasikanci. Akwai jaridan da na karanta, wai wani mutum ne har bugun gaba ake da shi, wai ya yi zina da mata ɗaya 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 har mata 500,000. Gashi an bugu ga jarida ga hoton shi yana labari, har bugun gaba ake da shi. La haula wala quwwata illa billah. Sannan hannu ya ce ya Ubangiji ya ɗeba kuɗi wani lokaci zai bayar a gina masallaci kuma sai ya mayar bai basuwa ba, amma yana jin an kiɗa an ce ga shatan wane can kuma sai ɗiba ya ba da kuɗin. Ya yi ta kari wajen makiɗa da ni da makamantansu. Wallahi duka hannunka zai ba da shaida, ya faɗi duk abin da aka aikata. Wata shahadu arjuluhum dai su ne fa'ilai ko? Ƙafafuwansu su yi shaida, su ci ya Allah mu ke shaida don mu muka ɗauke shi muka kai shi har wurin, mu muka kai shi gidan giya, mu muka kai shi gidan mata, mu muka kai shi wuri kaza, mu muka kai shi wuri kaza, duka wurin ɓannar da ka je sai suka kai ka. Idan wurin alkhairi fa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashiril masha'ina, ya ce ka yi ma masu tafiya bishara fi zulumatin laili, a cikin sauran duhun dare, ilal masjid zuwa masallaci, binurin tamma yawmal qiyama, da haske wanda ke cikakke a yinin kiyama. Waɗanda lokacin sallar isha'i ya tako zuwa masallaci, lokacin subahim da yake akwai duhu ya tako zuwa masallaci. To kafafuwan za su yi shaidu su ce ga munan da mu ake zuwa masallaci, wata rana ya Ubangiji zaina masallaci ma ya taka kaya, ya tsaya ya ɗebe, ya taka kwalba wani lokaci ya ɗebe. To yau ranar sakamako ta zo kuma za a biya shi takin ƙayar da kuma takin kwalban. La haula wala quwwata illa billah. Don haka a lokacin ba baki ke magana ba, hannuwa suke magana, ƙafafuwa su yi shaida. Bayan sun gama shaida sai a saki baki, sai baki ya ce a'a, Ko me yasa wai kuka yi magana? Ba ku bari ne magana ba. Sai su ce an tsokana rabbul alamin ko? Ubangijin talikai wanda shi ya halicce su kuma shi ke sa baki ma ya magana, sai ce kai baki, ubangijin da ke sa kai magana shi ya samu kai magana, shi ya ba mu iko. Don haka a daidai wannan yinin ba baki ke magana ba, ga masu magana. Hannuwa su yi magana, ƙafafuwa su yi shaida, bima kanu yaksibun, ga abin da suka kasance suna ainihin sana'antawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A gobe insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta gaba, walau na sha'a ko ladda masna ala a'yunihim. Akwai kisoshi masu kyau wurin na gobe insha Allahu ta'ala.
A da yake ƙoƙari a samu lokaci sai a amsa su. Wannan yake cewa, malam, sunana Abdulaziz, amma mutane suna kira na da suna Aziz. Shin ko babu laifi yin haka?
Akwai laifi. Aziz shine Allah. Don haka akwai rashin ilimi cikin aikin da suke aikatawa, sai ka faɗakar da su cewa kai ba kai ne Aziz ba, kai bawan Aziz ɗin ne, Abdul Aziz ne. An fahimci wannan? Suna ne mai kyau. Da yawa daga cikin waɗannan sunayen ana lalata su ko? Abdullahi sai ka ji an mashe shi Abdu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ahabbul asma'i inda Allahi ko Abdullahi aw Abdurrahman. Mafi soyuwar sunaye a wurin Allah shine Abdullahi ko kuma Abdurrahman. Shi yasa duka malaman hadisi zaka ji ƴaƴansu na farko Abdullahi ne ko kuma Abdurrahman. Abu Abdullah, Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imam Malik kenan ko? Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad kenan. Abu Abdullah, Abu Abdullah, Abu Abdullah, haka zaka jin duka mahi yawan malaman hadisi, ko kuma Abu Abdurrahman kamar su Imamun Nasa'i da makamantansu. Za duka ƴaƴansu na farko Abdullahi ne ko Abdurrahman, suna ne mai kyau. Malamai suka ce tunda dai an ce Abdullahi, Abdurrahman kenan, su Abdurrahim, Abdulmalik da sauransu su suke biye ko? Idan an yi kiyasi akan waɗannan. Don haka Abdulaziz suna ne mai kyau, sai dai kiran shi da Aziz kuma sabo ne mai yawa. Kamar Abdulmu'min sai ka ji an ce mishi mummuni ko? Kun ga duka wannan kuskure ne. Sunayen Allah ne ake idafar abdu gare su. Idan ka ɗebe abdu to Allah ka kira, idan ka ce Aziz to kana kiran Ubangiji ne, shine Al-Aziz. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Tambayar shi ta biyu yake cewa shi mutum ne mai sha'awar barin gashin kai da yawa, kusan yakan bar shi har sai ya kai step na biyu zuwa na uku. Shin ko wannan ya halatta ba komai gare shi?
Ni ban san step ɗin da yake nufi ba. To idan dai yayi yawa, musulunci bai haddance yawan da gashin kan ɗa namiji yake iya kasancewa a kai ba. Idan ma gashin shi na da kyau, musulunci ya fi son ya bashi yayi yawa ɗin. An fahimci wannan? Domin gashin ka annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gashin larabawa ne, gashi ne mai kwantawa, yakan kawo har ga kafaɗar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma annabi ya aski, yakan ɗan katse shi ne ya bashi zuwa ga kunnen shi, ya kwanto ya kawo daidai zuwa fatun kunnen shi. Shine wani lokaci wani ya same ni ya ce ya mafarki annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mishi ya kaga annabi? Ya ce ya ga wani ɗan bahillaci haka. Ne ce to wallahi ba annabi ba ne. Annabi ba bahillaci ba ne, annabi balarabe ne. Kun sa annabi ya ce duk wanda ya gane ni a cikin bacci ya gani ko? To sai dai idan ka ga annabi da suran bahaushe ba annabi ba ne. Annabi ba a ganin shi sai da surar shi ta larabawa. Don shi ne malamai suka yi mana littattafai waɗanda idan mun karanta waɗannan siffofin muka ga sun tabbatu a cikin bacci, za mu iya tabbatar da annabi ne muka gani. To idan ka ga annabi ka ga mutum ya yi kwalkwabo kwal, to ba annabi ba ne. Annabi bai taɓa zama haka ba. An fahimci wannan? Ga inda gashin kan annabi yake, walo ya kawo ga kafaɗa ko kuma ya kawo daidai ga fatan kunne. Balarabe ne wanda yake fari, cikin farin shi akwai ja. Sa'an nan ba dogo ba ne zololo, ba kuma gajere ba ne. Annabi yana tsakanin gajere da kuma wanda yake dogo. Akwai siffar shi dai, idan mutum ya samu littafin kamar Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi zai ainihin tabbatar da haka. An fahimci wannan?
To sai dai kuma wasu malamai ma har suna kallon cewa askin ma laifi gare shi, kamar suna kallon shi bid'a, kamar dan Fodiyo a littafin shi na Ihya'us Sunna yana ganin cewa ma aski ma ba ko samo shi ga annabi ba. To sai dai kuma Imamu Abu Dawud a littafin shi na Sunan ya rawaito mana cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an wa iyalan Ja'far dan Abi Talib aski. An fahimci wannan? Ya sa an yi musu aski iyalan Ja'far dan Abi Talib. Wannan Ja'far sahabin shi ne kuma dan uwan shi ne, yayan Sayyidina Ali ne. Tsakanin shi da Sayyidina Ali akwai shekaru 10. Ja'far wanda yake duk duniya babu wanda ya kama da Annabi kamar yadda Ja'far ya kama da Annabi. Ga Imam Ali din, ga ƴaƴan Ali su Hassan da Husaini, ga kowa. Ya ce ma Ali, kai ga matsayinka gare ni, kai ga matsayinka gare ni. Dai kawo ga Ja'far ya ce kai kuma ashbakta khalqi wa khuluqi. Ya ce halittarka da siffarka da ɗabi'unka su yi kama da nawa. Don haka babu wanda yake da ɗabi'un Annabi kamar Ja'far, ko babu wanda yake da kama da Annabi tamkar Ja'far. Kuma Abu Hurairah ma ya tabbatar da haka. To wannan Ja'far aka je wajen yaƙi, kafirai sai suka aza Annabi ne, sai suka farmai, suka yi ta harbi. Abdullahi da Umar ya ce tsakanin kafaɗa shi ta hagu zuwa ta dama, abinda muka samu tsakanin sara da kuma suka kusan 90 da wani abu muka samu. Sun cire mishi hannuwa, sun gugutsitsire shi. Wanda wannan yaƙi ana kiran shi Gazatu Mota, nan ne Jafar ya yi ainihin shahada. A daidai wannan lokaci Annabi ya ce wallahi an gwada mini Jafar cikin aljanna, hannuwan shi Allah ya sanya mishi wasu fikafikai, yanzu haka yana ta cikin aljanna yana ta yawo. To lokacin da Jafar ɗin ya rasu, Annabi ya ce to ku je ku mutanen Madina ku daddafa abinci akwai gidan iyalan Jafar. Kun ga sunnar jana'iza ko? Idan an mutu ba zuwa kuka ku cinye abinci gidan mamata ba. To ga bakin cikin mutuwa kuma ga abin da an ka abin nan, ai kun ga ba a daidai ba koko? Ku dafa abinci ku kai musu. Yace lallai abin da yake shagaltar da su ya zo musu, bakin ciki ya zo musu. Daga ƙarshe Annabi ya sa aka tara ƴaƴan Jafar, ya kira wanzami ya musu aski. To wannan askin da ya musu da kuma wasu askoka ma da aka ruwaito a wasu hadisai, shi ya nuna cewa ana iya askin ɗin, ba bid'a ba ne. An fahimta? Sai malamai suka kasa wanda gashin shi ke bashi kyakkyawar siffa kamar irin Balarabe, to an fi so ya bar gashin shi. Wanda kuma gashin shi ke mayar da shi kamar mahaukaci, kamar mu Hausawa ko, zaka ga wani gashin shi ya mishi kamar giji ko kuma kamar kabeji ko, to shi wannan kaga abin da ya fi ya aske shi. Sannan da yawa kana ganin gyaran da suke kuma ƙoƙarin su yi gyaran Yahudawa ne, sai kaga an kona gashin, an mimmirɗe shi, an mimmirɗe shi, gashin yayi kamar dambu haka. To shi ma wannan duka haramun ne. An fahimta? Shi wannan haramun ne, ka siffantar da gashin ka don yayi kama da na Yahudu, haramun ne. Ka rasa wani abu mai girma daga cikin ɓangaren aƙidarka, wanda duka malaman sunna sun tabbatar da wannan aƙidar, cewa ka yi kama da musulmi ka saba ma kafirai ga siffar jikinka. Duk yadda za ka yi ƙoƙari ka ga cewa siffar jikinka ta saba mata kafirai ka yi, ta yadda wanda duk ya ganka zai ce wannan musulmi ne. An fahimci wannan? Akan haka ne lokacin su Malam Abdullahi suka yi ta rubuta littattafai, suka ce sa belt haramun ne, kaza kaza da sauransu. To su a iya nasu ijtihadin cewa dai ka yi ƙoƙari ka saba mami, ka saba ma Yahudu. Khaliful Yahuda wan Nasara, ku saba ma Yahuda da Nasara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Din saboda Aziz din ana ɗauko shi ne daga wajen Abdul ɗin nan, shine an ka cire Abdul ɗin kuma sai an ka cire alifun da lamun waɗanda suke cikin Al-Aziz ɗin. Ka fahimta? Wanda duk ma'anar da tana komawa ne zuwa ga wancan asalin sunan nashi na Abdul Aziz ɗin. Da abin a ce kila ganin shi ɗaya aka sami shi Aziz, babu laifi. Amma asalin sunan daga Abdul Aziz yake, an ka cire Abdul sannan kuma aka cire alifun da lamun. Wanda idan ka ce misa ka ce mishi Aziz, zai ce saboda wancan sunan nashi na Abdul Aziz. Idan kai ta'ammuli ka tsaya kai lura, zaka ga akwai abinki mai girma ciki wanda ke nuna a kira shi da sunan shi na Abdul Aziz shine mafifici kuma shine mafi tsira. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Razzaq. To Razzaq wanda yake mai azurtarwa. Eh? Azzaku. To kaga lalata suna ne, su kira shi da sunan shi zai fi. Ko Abdul, to Abdul nami. Duka wannan shi wannan gayu ne kawai, sai ka ji an ce Abdul, Abdul, Abdul nawa? Bawan wa? Bawan Allah ne ko kuma bawan kare ko na jaki ko na doki ya faɗi. Ya kamata ya iyakance. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.